Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barkanmu da wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Buƙatunmu na zahiri da na baɗini, Allah shi biya mana, Allah shi karɓa mana, Allah shi ba mu dace, Allah ya ƙara kusanta mu ga shugaba Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, 'yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawalin cewa insha Allahu za mu fito muku da wani muhimmin sirri, wato na maganin wuƙa ko kuma maganin ƙarfe. To insha Allahu yau ma gashi Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da cikakken wannan sirri. Kamar yadda aka sani, 'yan uwa, wannan sirri ne na maganin wuƙa. To insha Allahu yadda ake aikata wannan sirri, 'yan uwa, za ka samu ainihin allo, za ka rubuta Ya Rahmanu kamar yadda ake gani. Ya Rahmanu ake rubutawa, za a rubuta shi ainihin ƙafa 111. Za a rubuta Ya Rahmanu ƙafa 111. Idan aka rubuta Ya Rahmanu ƙafa 111 aka wanke wannan rubutu, to insha Allahu kamar yadda aka gani, to sai kuma a samu ice na nan da an je wajen masu saidawa za a same shi. Idan aka samu wannan ice wajen masu saidawa sai a daka shi. Ainihin in aka daka shi ya zama gari, sai a samu ainihin wannan rubutu a rinƙa zuba wannan ana sha. To insha Allahu, to an yi maganin ƙarfe kenan. Insha Allahu wuƙa ba za ta ci ka ba, sai dai idan ka yi cin amana, to wuƙa za ta kama ka. Wannan kada ka zargi kowa sai kanka. Shi wannan ice, da maigi sunan wannan ice, shi za a samu a shanya shi ya bushe, ko in busasshen aka samu a daka shi a tankaɗa shi ya bushe. To insha Allahu shi ne mahaɗin wannan rubutu kamar da kuka gani na maganin ƙarfe. Sannan kuma 'yan uwa, a kula da kyau sosai, a rinƙa ainihin diba sirrika da ake ta saki, domin 'yan uwa suna tambayoyi akan wasu sirrikan ba su ma san da an riga an sake su ba. To amfanin subscribe kenan, shi ya sanya ake cewa a yi subscribe, a danna ƙararrawa, domin duk sirrin da ka sani da wanda baka sani ba za a rinƙa gwada maka shi duk sanda aka ɗora. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaita wannan bayani a nan.
'Yan uwa waɗanda ba su gane ba sa iya tuntuɓar mata lambar waya kamar haka. Ga ta nan 'yan uwa ana kallo. So insha Allahu mun taƙaita wannan bayani da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Halin da ake ciki a cikin ƙasashenmu, Allah ka daidaita, Allah ka gyara zukatanmu da na shugabanninmu. Allah ka sanya a yi aiki da wannan sirri a inda ya dace wajen aikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.